Yayan uwa musulmi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka faɗa, ya taso ne a cikin maraici, kuma wannan shine abinda ya zamto cewa malamai ke auna cewa duk mutumin da yake da kusanci da Annabi sallallahu alaihi wasallam a ranar alkiyama, kuma mutumin da yake son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da gasken soyayya ta gaskiya da gaskiya, to zaka tadda shi a gidan duniya yana taimakon marayu kafin ya rasu. Me yasa? Suka ce saboda annabin shi ya taso ne a cikin maraici gaba da baya. To wannan shi yasa duk wanda ya tsayi da hidimta musu da taimakonsu da sanya farin ciki a zukatansu, ko da kai zaka wahala, to kaman kana makanka bukin ɗin wani matsuguni ne kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ta'ala ya ce a kyautata ma marayu, sannan kuma ya faɗa a cikin Alƙur'ani yake cewa wa yas'alunaka 'anil yatama, suna tambayan ka game da marayu, wai ya za su yi da lamarin marayu ne? Allah ta'ala ke faɗin wannan. Sai Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, kulka ce da su islahul lakuma khair, kyautatawa, ka gyattata musu rayuwarsu, ka taimake su kamar yadda mahaifinsu zai iya musu iya gwargwadon yinka. Allah ta'ala ya ce idan ka yi wannan, to ni kuma Allah ina tabbatar maka kana cikin alkhairi a ranar haɗuwata da kai. Taimakon marayu yana da fa'ida masu yawan gaske a duniyance kafin lahira. A duk lokacin da aka ƙyale marayu suna yawo suna watan gaririya akan hanya ba tare da kula da rayuwarsu ba, to kamar ana ƙara gayyato ta'addanci ne da rashin tausayi a cikin al'umma. Saboda duk yaron da ya taso babu mai ce mishi yi ko bari, baya ganin kowa da girma saboda an watsar da shi ba a kula da shi, to ranar da fa ya zama wani abu, kar a yi tsammanin shi ma zai tausaya ma wannan al'ummar. Sannan na biyu, kar a yi tsammanin idan ya fanɗare wai akwai wani wanda zai masa nasiha ya saurare shi, zai wahala ƙwarai da gaske. Saboda shi a ɗabi'an ɗan adam yana son mai kyautata mishi ne, yana biyayya ga wanda yake shiga rayuwarsa da tausayi da jin kai. Wannan kuma ba sai ga yara kaɗai ba, har ga manya haka abin yake. Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi nufin fita daga Makka zai hijira, akwai ina tsammanin Abu Sufyan kafin ya musulunta ko wani daga cikinsu ya zo ya faɗi wata magana ta ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. An yi yaƙi ne, an gwarza. Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan sun wannan maganan sai kowa ya shiru. Sayyidina Abubakar na jin shi sai ya ɗaga murya ya gaggaya masa baƙaƙen maganganu. Shi kuma yana ganin a matsayin shi na basarake da yawan nan maganan ya san ba wanda ya isa ya maida masa da martani. Ana zuwa aka ce da Sayyidina Abubakar ya gaya mai maganganu baƙaƙe saboda ya nemi ya taɓa mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine sai yake cewa wane ne wannan wanda ke gaya mun magana haka kai tsaye? Ma'ana yana nufin zai yaƙe shi ya kashe shi nan take. Shine sai mabiyansa suka ce Sayyidina Abubakar dan gidan Abu Quhafa ne ke wannan magana. Ya ce dan gidan Abu Quhafa aka ce, sai mai da makamin shi cikin baka, sai ya juya dokinsa zai tafi. Shine sai mabiyansa suka ce a'a, mu muna tsammanin ka ba mu umarni mu far masa mu kashe shi. Ya ce a'a, wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba, zai zama abun kunya ƙwarai da gaske in haɗa idona da Sayyidina Abubakar a matsayin ina faɗa yana faɗa. Suka ce me yasa? Ya ce shekaru da yawa tun kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai kyautata wanda ya mun a rayuwa wanda zai zamto abun kunya ne yau a ce ni ne nake jayayya da shi. To kun ga irin wannan, ina ga a ce maraya ne aka yi mishi wannan, basarake ne fa, babban mutum amma a kafirai irin haka ya faru da shi. To shi yasa a koda yaushe ake da buƙatar ya zamto ana shiga rayuwar marayu, ana binciken wani hali suke ciki. Idan akwai su a makwabtanki, idan akwai su a makwabtanka, to ka duba ka ga me za ka iya yi musu iya daidai damar da Allah ya baka, saboda yin hakan zai kusanta ka zuwa ga asalin maƙwabtaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk da Allah ya nuna cewa ɗaukan nauyin maraya wani abu ne mai wahala ƙwarai da gaske, saboda duk abin da aka ce zai kai ka aljanna, to zaka tadda shi yana da tsada, ba arha yake da shi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ala inna sil'atallahi ghaliya, ala inna sil'atallahi aljanna. Ku saurara ku ji, idan fa kuna so ku samu hajar Allah wanda ita ce aljanna, to hajar Allah fa tana da tsada, sai kun yi da gaske.
Sai kun tashi kun hana idan ku bacci, sai kun danna abin da ranku ke so, sai kun bayar a lokacin da zuciyarku ke so te rowa, ku danne ta. Wa man yuka shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Sai kun tashi kun jajirce da Allah madaukin sarki. A ƙarshe ce wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Lalle waɗanda suka yi ƙoƙari a bisa tafarkinmu na addini da ƙoƙarin yaɗa shi da bin Allah, Allah ya ce to da sannu mu ma za mu shiryar da su asalin abin da yake na tafarkinmu, shine addini da kuma samun aljanna. Kamar yadda na faɗa, Allah Maɗaukakin sarki ya nuna cewa ba za ka iya taimakon maraya ba sai ka yi da gaske. Ya faɗa ka cikin Suratul Balad, Allah ta'ala ke cewa falakta hamal aqaba wa ma adraka mal aqaba fakku raqaba aw it'amun fi yawmin dhi masghaba, sai ya ce yatiman dha maqraba aw miskinan dha matraba. Allah ta'ala ce falakta hamal aqaba, don haka ba su bi hanya mai wahala ba. Ashe Allah ya san akwai wahala a cikin hanya. Galibin kin ɗauko maraya zaki rainan shi a gida, zaki ga yana da buruntu, yana da rawan kai. ‘Ya'yanki ba su fasa miki kula ba, amma ke kin siya kulan ki online na 100,000 kaza, sai ki ga ya tunkuɗe shi, sun yi haihuwar guzuma tare da kulanki. Kina zaune ki ga ya janyo kiristan ɗinki na dangi har da musulman ma duk ya zubo su ƙasa. Wannan kwanan da ko tuwon sallah ba ku sawa a cikin shi. Ki kalle su a watse, ki kwashe su a baho. Na taɓa ganin wata da wani maraya tun kuɗo dankinta gaba ɗaya suka yi sujada. Gashi yaro ne ɗan yayi, maraya ne kuma yayi aka kawo mata. Da ta tara su gaba ɗaya a baho, ta kalle su ta ce wallahi ko fante ka ba za ka iya kai waɗannan ba, ba batun ma a biya ka ko dameji. Sai na ce mata to amma baki sa wani abu? Ta ce menene shi? Na ce Allah kuma ya ce duk abin nan da kike.